الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna wannan karatu ne cikin tafsirin Jalalaini, ɓangaren a Shehul Allama a Shehu Ahmad Sawi Almahalli, Shehu Ahmad Almahalli Almasari, da kuma hashiyar Sawi. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم.
Ba.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Na'am. Innal muttaqina, sani waɗanda amma tsoron Allah, matabbata ne fi jannatin, a cikin aljannatai, wa na'imin, da ni'imomi. Kamar wato kace menene taqawa? Abinda a taqawa, wato hasil taqawa tinabun wamtisal. Abinda ake ce mata taqawa, ijtinabu ma nahallahu anhu, nisanta duk abin da Allah ya hana, to shine taqawa. Wamtisal, da biyan ma amara Allah bihi, abin da Allah ya umarni da shi shine taqawa. Saboda haka nan taqawa wato shine biye umarnin Allah da nisanta abin da ya hana. Yayin da malamai sun ce abubuwan da Allah ya hana gaba ɗaya ana iya nisanta su, amma abubuwan da ya umarni da su, tun daga tauhidi da ibadodi da abubuwa dai ga sunan na nawafil hairati iri-iri, wannan sai dai mutum ya gwargwadon iko ne. To wanda ya rayu akan wannan hali na nisanta abin da Allah ya hana da kuma runguma abin da Allah ya yi umarni da shi, yana iyaka iko ne, waɗannan matabbata ne fi jannati, a cikin aljanna, wa na'imin, da ni'imomi. Inna wato harfu nasbin wa tawkidin, almuttaqina ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi aliya'u niyabatan an al-fatahati. Fi jannatin jarun wa majrurun, wato kuma su ne labarin inna, muta'alliqun bi khabarin taqdiruhu ka'ina aw istaqara. Wa na'imin, tare da ni'imomi. Fakihina, sannan su muttaquna masu jin daɗi ne, masu jin daɗi ne a cikin zama aljannan nan, fi ma atahum rabbuhum, ga abin da ubangijinsu ya ni'imta su da shi, ma adahum, abin da ya ba su shi. Wa waqahum rabbuhum azabal jahimi, rabbuhum, ubangijinsu, waqahum, ya tsare su ga azabal jahimi, wato wutan nan ta jahimu. Adabin wannan adafi ne ala atahum, ga ya ba su, ayabi itiyanihim, saboda abin nan da ya ba su, wa wiqayatihim, da kiyayewa da ya masu. Wa yuqalu lahum, sai a ce masu yan aljanna, a cikin aljanna za a ce masu, ko da harshen mala'iku ko da harshen hali, a ce kulu washrabu hani'an, ko ci duk abin da kuke son ci, duk abin da ke yi wa a ci, ku ci shi hani'an, ci yalwatacce, babu abin da za a hana ku gare shi. Washrabu, ku sha sha wanda a hani'an, duk abin da kuke so. Aljanna babu haram, aljanna ba makaruhi, aljanna ba abin da a hananne. Kowane mutum da irin abincin ƙasarsu sai ya aike shi aljanna. Kowane mutum da irin abin shan ƙasarsu sai ya aike shi aljanna.
Allah ce duk wannan ya tabbata gare ku ne bima kuntum ta'malun, saboda abin da kun kasance ta'maluna, kuna aikatawa na takalifi a ɗakin duniya, wahalhalan da kuke yi na tsaye da tauhidi da tsaye da biyan umarnin Allah da nisanta abin da Allah hana, har ma idan kuka aikata ƙarami ko babba sai kun bi shi da istighfari da dawwama ga tuba akan shi, irin halin wanda a mumini. Na'am.
Faki
Muttaqiina.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Sannan su yi aljanna bayan ci da sha ba aiki suka yi ba. Ga abin da Allah ba mu labari yadda rayuwar aljanna yaya suke. Allah ce muttaki'ina, suna gigintire ne, ay mustakinnin fi qaulihi ta'ala fi jannatin, kowannen su yana zanne yana natsuwa ala sururin, bisa ga wato karaga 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 masfufatin, wadda an kawa sahu sahu, ba'aluha ila jambi ba'alin, sashen ta bisa ga sashen sashi, wato kamar irin da Laraba ke shirya mazanni, ga na dama, sannan na dama gare shi wani filo ne, na dama gare shi wani abin nan ne, wato abin shi dawa ne. Haka dai filan duk a kewaya zan kowa na iya giccirawa. To haka nan shine irin zaman 'yan aljanna, wai ba an gama cin ba a ce ku je ku yi aiki, amma a nan duniya abin da aka ce wato ku ci ku yi aiki, i'malu fa sayarallahu amalakum. To lahira babu inda zaka ji inda a ce aiki, sai dai a ce a ci da kuma inda an ka ce kuma a zanna bisa ga karaga sahu sahu a cikin natsuwa. Sannan Allah ya ce wa zawwajnahu, muka aurar da su yan aljanna fi jannatin, a cikin aljannatai, ai kanam ai qarannahum, muka gwama su bihurin, da matan huru ini, wato izabil ayin, masu manyan idanuwa, hisaduhunna, waɗanda a kyawawansu. Wannan ambata ce ba su ɗaya ba, matan duniya idan aka zo aljanna sun yi yan hura aini matsayi, kuma sun yi su kyawu na halitta. Na muje gaba.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Na'am. To yau za mu magana ne akan wato yadda albarka ke sarayani, yadda albarka ke nasuwa tun albarkar na farko ta kai har ga na ƙarshe, albarkar kakanni ta zo har ga uwaye, albarkar annabawa ta zo ga mabiyansu, albarkar sahabbai ta zo ga mabiyansu, albarkar ayyukan ƙwarai ta game masu yinsu. Shi ne Allah madaukakin sarki ke ba mu labari cikin wannan aya mai albarka ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, duk inda mu'minai suke, da na da da na yanzu, wa atba'anahum zuriyatuhum, sannan muka biyar da zuriyarsu bi imanin, da imaninsu, min kibari, manyansu, wa min aba'i, da uwayensu, fi sigari, ƙananansu, haka nan kuma manyansu, wato duk inda suke, alhaƙana bihim zuriyatihim, alhaƙana za mu rizkar zuriyatihim, zuriyarsu, bihim, da su. Sai ka bada misali ka ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi rawa ya wuce da alaye dai da wato ahlul baiti nashi waɗanda suka yi bayan shi. Allah ya ce alhaƙana bihim, za mu riskar da su, za mu riskar da su ahlul bait rasulullahi, za mu riskar da su bihim, da magabatansu, shine da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Sai ka ɗauko daga sahabbai, jikokin Abubakar Siddiqu da Umaru da Usmanu da Aliyu, waɗanda suka ci gaba da raya musulunci suna yin gwargwadon iyakar ikonsu. Waɗannan Allah ya ce alhaƙana, za mu riskar da zuriyatahum, su Abubakar da Umar da sauran sahabbai, za mu riskar da zuriyar su bihim da su. Ma'ana duk wanda a asali ga aikin alheri, to duk wanda suka bi shi suna tashi cikin wannan makamin nashi, wato kamar yadda za mu ji cikin ƙarin bayani. Na'am, wal ma'ana annal mu'mina, wato wanda a mu'mini, idza kana amaluhu akasuru, a cikin salsala wanda duk aiki ne ya yawa ya zama na ƙwarai, ulhiqa bihi man dunahu, duk wanda bai kai gare shi ba to sai a tada shi bisa matsayi ne fil amali ga aiki, ibnan aw aban, ko uba ne ko ɗa ne ko uba. Ma'ana yanzu muna ganin masu biyar mazhabobi suna ta iyaka iko su ga kwaikwayon Maliki ko Shafi ko Abu Hanifa har zuwa waɗanda suka zo nan daga baya. To kowannen su albarkar biyan nan da yawa shugaba nai, ana tar da shi wuri guda tare da Imamu Maliki. Imam Maliki za a tar da shi aljanna tare da malamai ne irin su Nafi'u na Umara. Nafi'u na Umara za a tar da su tare da nasu malami shine manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna fata a lura. Haka nan waɗanda suka yi bauta Allah da Alƙur'ani mai girma da Alƙurra'u sab'a ko al'asharu, suna iyaka ikonsu, suna gwagwarmaya, suna tsayar da wannan suna tsayar da wannan ibada, suna tsayar da wannan neman yarda Allah, kuma ta samu ranar alkiyama ana tashe su daidai da makamin waɗanda suka gabace su ga wannan hanya, irin su Nafi'u da Ibn Kasir da sauran duk ayyamatul qurra'u. Su za su zama manya-manya, zama gabata shugabanni a gada ba a cikin aljanna, sannan duk sauran qurra'u kuma su biyo cikin tutarsu. To ba nan ba, wato shi da aka ce wa zuriyatu tudalaqu alal usuli, da asali zuriya ake ce mashi, wal furu shi ma ana ce far'i, shi ma ana ce usulu. Wato asali wato zuriyatu ne, shi ma far'u zuriya ne. Na'am, wal ma'ana wato wayar haƙo bin zuriyati minan nasabi zuriyatu bis sababi. To ba zuriya ta haihuwa ɗaya ba, akwai zuriya ta sababi. Me yake ce ba zuriya ta sababi? Ta sababi wa huwa al-mahabbatu, shine kamna. Don musulmin da ke kamna ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko yana kamna ga sahabbai, ko yana kamna ga manyan malamai irin su Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Abu Hanbali da sauran ahlus sunna wal jama'a, ko yana kamna ga manyan malamai waɗanda suka bi hanyar Allah har suka sami makami na kusanta, irin Shehu Abdulkadir Jilani, Shehu Ahmad Rufa'i, Shehu Ahmad Badawi, Shehu Ahmad Tijjani da sauransu. To wannan ƙamnar sababi ce wadda ke sa bawa ya tashi wuri guda cikin aljanna da wanda yake ƙamna. Saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a ma ahabba, mutum na tare da duk wanda yake ƙamna. Yanzu wanda ke rayuwa a wannan duniya tamu a ƙarni na 15, amma kuma zuciya ta tana rataye ga ƙamnar manzon Allah da ƙamnar sahabbai da ƙamnar tabi'una da ƙamnar waliyai da ƙamnar salihan bayi da ƙamna ga irin su Imamu Junaidu, ga ƙamnar duk malaman da aka san wato sun yi ayyuka na ƙwarai. To duka ce mashi albishininka in ya ce goro, ka ce mashi to manzon Allah ya ce almar'u ma'a ma ahabba, mutum na tare da duk wanda yake ƙamna. Misali irin wannan, wato wata rana ma'aiki alaihi salatu wasalam yana zama a fada ta, wani balarabe yana zuwa daga ƙauye, idan ya ɗarre taguwa ta sai zanna gaban manzon Allah ya ta kallon manzon Allah ya ta kallon manzon Allah ba kakkaftawa har in lokaci da tashi ya yayi ya tashi. Wata rana sai manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce mashi, ya wane, me yasa in ka zo ba kayan komi sai kallo na, sannan kuma in maraice ka koma? Ya ce, ya Rasulullah, abin da sa nake kallon ka irin ƙamanar da nake maka, Nike son in ma kallo tun a nan duniya, dan na san idan muka mutu ko aljanna muka zo, aljanna ka daban inda ba mu ganin ka, mu kuma muminai aljanna mu daban. Sai manzo Allah ce mashi, a'a wani, ai lamarin ba haka yake ba. Almar'u ma'a ma ahabba, ai mutum yana tare da duk wanda an masoyi ne. Wanda kake masoyi na a nan duniya, a ranar lahira kuma muna tare da kai. To hadisai da suka zo a cikin wannan ma'ana da wannan da ayoyin da suka zo da wannan ma'ana suna da yawa, wato har inda Ubangiji Allah ya ambaci wato abin muminai siddiƙai, ya ce ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i wa husna ulaika rafiqa. Allah ya faɗi sifar muminai, ce to waɗannan suna ulaika ma'allazina an'ama alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ba ni'ima, saboda suna biye da sawunsu, suna ƙamnarsu, suna kwaikwayonsu, suna karatun littafansu, suna karatun wurdansu, suna neman albarkarsu, ba ji ba gani, sun tabbatar da amintattu ne ga Allah, yardaddu ne ga Allah, kamar Shehu Usman Dan Fodiyo ko Malam Abdullahi ko kuma Malam ko kuma Muhammadu Bello ko irin su irin su, duk ya zama tana ƙamnarsu saboda Allah, kuma saboda aikin da su kuma yana kwaikwayo iyaka iko nai, to ranar alkiyama yana tare da su saboda sababu da ya riƙa. Abinda asababu shine ko ƙamna ko kuma karatu ga mutum. Fa in hasala ma al mahabbati ta'allumu ilmin, in ya zan wanda kake ƙamna har ka yi ƙoƙari ka koyi ilimi gare shi, ko ka koyi ilimi ga littafai ne, aw amalin, ko zama da shi ya saka wasu ayyuka na ƙwarai, to kana ahaqqa bil luhuqi, duk wanda haka ya yi dacewa da ya zama an riskar da shi da wannan da yake biya. Ya yi dacewa da a riskar da shi da wannan da yake biya. Kattalamizati, tamkar wadda ranar alkiyama almajirai dukansu za a tashe su wuri guda da malamansu, za a sa su aljanna guda da malamansu. Fa innahum, sani da su, yulhaqu bi ashyahihim, ana riskar da su da shehunansu, wa ashyahil ashyahi, da shehunan shehunai. Su ko yulhaquna, ana riskar da su bil ashyahi, da shehunansu. Misali, nasabar da ke ga masu karatu ta Sahihul Buhari, an wane, an wane, an wane, an wane. Ka sani duk wanda ka sami wato wannan isnadi gare shi, ranar alkiyama shi a shaidun ka bi hanyar Allah, shi kuma shi a shaidunka, shi kuma nashi mallamai ka shaida ce, shi ko nashi mallamai ka shaida ne har zuwa ga manzon Allah. Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, Allah manzo ne. Haka nan inda littafin ɗaya ka ɗauko ka karanta ka amfana da shi, to shi ma kazalika ranar alkiyama kana tashi wuri guda da wannan da ya wallafa littafin nan ka amfana da shi a hanyar Allah. Saboda haka nan, wato a cikin hadisi muna da abin da ake ce ma al-musalsal bil awwaliya, wato awwal hadisin, abin nan, rawaituhu anhu, sai ka ce na gaba da wane ya zanta ma hadisi, shi a farkon hadisin nan an sa gare shi, shi ko ya ansa ga wane, shi ko ya ansa ga wane, shi ko ya ansa ga wane, al-musalsal bil awwaliya har zuwa ga Sufyan ibn Uyaynata radiyallahu ta'ala anhu. Sai ka iske wannan hanya ce ta ceto, ma'ana kai ka ansa ga fulanu, shi ko ya ansa ga na gaba gare shi, shi ko ya ansa ga na gaba gare shi, har zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tare da wato shaidar cewa shi a hadisi na farko tare da musafaha. Wanda ka yi musafaha da wannan mallamin, shi ma ya da na gaba gare shi, har sai ta kai har ga manzon Allah, kun samu albarkar manzon Allah ranar alkiyama, a tashe kuri guda da shi, albarkar wannan. To ba nan ɗaya ba abin ya tsaya, wato ko da ga shehwannai mu na ɗariƙa da mutum ke zuwa a bashi ɗariƙa da adadi da asali hailala za a naƙalta mutum shaidar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan a faɗa mashi adadin da zai riƙa, wato taqarruba ilallahi, don kusanta Allah da neman yarda Allah da kuma tabbatar da wannan kalma. Wannan mubaya'ar da kai ga shehinka, shi kuma ya ga shehi ne, sai ta kai har ga manzon Allah sallallahu ta'ala Alaihi wasallama. Sai ta kai waɗanda aka ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, waɗannan da ke mubaya'a da kai Allah ne suke mubaya'a da shi. In kai mubaya'a ga shehinka, ka sani ka yi ga shehin ga naka shehi, shi ko ya ga nashi, shi ko ya ga nashi. Mubaya'an nan sai ta kai har ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ranar alkiyama kamar wato kasuwa ce, ana son kasuwa ta zama koli ga ɗan adam, ya zo da abubuwa iri-iri ba iri guda ba. Ya zo da zikiri, ya zo da salati, ya zo da istighfari, ya zo da karatun Qur'ani, ya zo da hajji, ya zo da umra, ya zo da ciyarwa, ya zo da sada are, ya zo da jana'iza, ya zo da nafiloli, ya zo da rinsa idanu, ya zo da rinsa harshe, ya zo da bida halal, ya zo da ayyukan ibada babu iyaka. In ba a karɓi wani ba, ana karɓar wani. Ana son mu ranar alkiyama ayyukan mutum na ƙwarai su shi waɗanda ba na ƙwarai ba yawa. Duk ayyukan nan na ƙwarai da mutum ya sani, duk ayyukan na ƙwarai da mutum ya iya, duk ayyukan na ƙwarai da mutum ya koya, ya san ga malamai ne ya koye su. In ba da albarkar malamai ne ba, shi ba zai iya komi ba. Saboda haka nan shi ɗaya yake ga malamai ne, kuma shi jika yake ga wasu, sannan jikan jika yake ga wasu. Saboda haka nan ranar alkiyama aya ilhaƙi na sa duk ya tashi da uwaye ne da kakanni ne da kakanni kakanni ne har zuwa ga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Na'am. To shi da ya ce in kanu dunahum fil amali, ko da na baya ba su yi ayyukan ƙwarai irin na farkon ba, Allah na tadda na bayan bisa ga matsayin na farko don falala ta Allah, don ya faranta ran na farkon. Saboda gamewar zancen Allah maɗauki sarki, wal asalu fi zalika umumu qawli ta'ala idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan 'yan aljanna sun ka shiga cikin aljanna, sa'ala ahaduhum, ɗayansu zai tambaya an abawaihi, ya ce ina uwaye ne. Misali, wato ɗa ya zama maɗaukaki ga addini, ya zama abin shiryarwa, ya aikata ayyukan alheri babu iyaka, ko da ya zo aljanna farkon abin zai tambaya ina uwaye ne. Wa an zawjatihi, ina mata ne, waladihi, ina yaya ne. Fa yuqalu, sai a ce innahum lam yudriku ma adrakta, sai a ce ai kai waɗannan uwaye naka da matan naka da 'ya'yan naka aikin su bai yi kyawun naka ba, don haka inda an ka aje su an aje su bai kai ga naka ba. Fa yaqulu, sai ci ya rabbi, ya ubangiji, inni na amiltu li wa lahum, Allah aikin duk da na yi na yi ne don ya amfane ni da samun yadda ka da kyakkyawan sakamakonka, sannan kuma ya zama wato mai amfani gare ni da su, da ni da uwayen nawa da kowa nawa, ina son aiki na ya shahe su ya ubangiji. Fa yumaru, da nan Allah sai ba da umarni bi ilhaqihim bihi, cewa da a ɗauko su a kawo su dabara da matsayin aljannar da yake. To wannan zance tabbatacce ne, babu wanda ka musu ne, don kowa iya addinin Allah, kowa san addinin Allah, ya san shi ne ta hannun uwaye ne na addini ko uwaye ne na nasaba. Saboda haka nan wato asbabu waɗanda ke kai kusantar da bawa ga Allah yawa gare su. Na farko ita kanta annasabu ɗini, nasaba ta yambu, in ne musulmi da duk da yake, to nasaban nan za ta amfane shi. Saboda ka sharifai inda suke da jikokin malamai da jikokin waliyai da jikokin mujahidai da jikokin sahabbai, dukan suna da albarka ta na gabansu. Saboda zance Allah madauki sarki da ce kana abuhuma salihan, ai abin da ya sa wannan wato rahama ta same su da wannan albarka da wannan ragawa, don ubansu na don kakansu na ƙwarai. Kakansu ne na bakwai aka ce, amma shi ne ubansu, saboda shi ana raga masu. To haka nan wato annasabu ɗini mun gabata, sai annasabun ruhi, nasaba ta ruhi. Duk wanda an mumini ana ce mashi wato ɗa ga annabin Allah Ibrahim alayhi salam, millata abikum Ibrahim.
Addinin ubanku Ibrahim. Duk inda mumini yake ana ce mashi ɗan annabin Allah Ibrahim alayhi salam. Saboda haka nan wato muna kira ga 'yan uwa musulmi, muna kira ga 'yan uwa masu da'awa su yi ƙoƙari su tabbatar da abin da an gaskiya. Wanda suke nema albarkar na gabansu shine kowa ke nema albarkar na gabani ne, wanda ba shirya da kansu da kansu ba, sai da sun kai biya, sai da sun kai karatu, sai da sun kai tsokaci, sannan sai da sun ka zaɓi mallaman da sun ka bi. Haka nan kowane mallami kyakkyawan zato ne ya sa inhiyazi ga Maliki, ko kyakkyawan zato ne shi ya sa bi Shafi'i, ko kyakkyawan zato ne shi ya sa bi Dan Fodiyo, kyakkyawan zato ne shi ya sa bi Abdulkadir Jilani, kyakkyawan zato ne shi ya kai shiga Shehu Tijjani, kyakkyawan zato ne shi ya kai shiga duk inda ya babu wanda ya ta akan son rai, kowa ya ne akan kyakkyawan zato ne. Abinda Allah madaukakin sarki ce a cikin hadisi kursi: ana inda zanna abdi, ni ina bisa ga zaton bawana, duk wanda bawana ɗauke ni to nan nake. In ka gano waɗannan bayi na Allah duk da muka ambatawa, da ake kewaye da manzon Allah, da ake kewaye da addinin manzon Allah, suna raya shi, ka gano don na ƙwarai ne, ashe mashiga ka ta ƙwarai ce, wata mashiga ma ta ƙwarai ce. Wa kullum ala hudan min rabbihim, dukkan su kowannen su yana bi shiriya wato ta ubangijinsu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. To Allah madauki sarki ya wannan bayani cikin wannan aya, ba nan ita zo ta cikin hadisi da yawa. Wa ma alatna min amalihim min shay, ma alatna, ba mu yi ragewa ba, min alihim min amalihim, gala da aikin uwayen ko gala da aikin mallamansu, ba mu rage min shay'in wani abu ba. Yuzadu, za a karawa, fi amalil auladi. A'a, falala Allah dai za ta sa, wato idan kakanni abba sai aikin ƙwarai ba, Allah na cika ma cikin falala ta yi a matsayinsu ya kai daidai da jikokinsu. Idan ko jikoki abba sai aikin ƙwarai ba kamar na kakanni, Allah na ƙara masu daga falala ta yi har su sami matsayi irin na kakanninsu. Wannan shine aya ga ta mun karanta. Wannan shine zancen Allah wanda baya karɓar wani tawili. Abin da Allah madauki sarki ce: wallazina amanu, wanda suka imani, wata ba'anahum, sannan muka biyar da su, wa atba'anahum, muka biyar da su, zuriya ta zuriyar su, ay muka bi da zuriyar su akan sawun su, bi imanin, da imani. Ka sani waɗannan alhaƙana bihim zuriyatahum, zuriyar nan tasu za mu riskar da su. Wato mu ɗauka da niyya Shehu Usman Dan Fodio da duk matsayin da ya samu ga Allah, to duk jikoki ne waɗanda an nasaro ne na nasaba ta za su tashi bisa matsayi ne. Duk jikoki ne na karatu da koyon shari'a ta da ɗariƙa ta za su tashi daidai da nashi matsayi. Duk jikoki ne waɗanda sun ka karanta ƙasidodi ne na yabon manzon Allah irin su ma'amari sun ka samu albarka da su, za a tar da su daidai da wannan matsayin na Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah ce wa ma alatnahum, ban mu rage ma kakannin ba in kakannin adda babban matsayi, ban mu rage ma 'ya'yan ba in 'ya'yan Allah babban matsayi, ban mu rage musu min amalihim, aikin su, min shay'in, kowane iri ba. Yuzadu, wanda za ƙara, fi amal auladi. Kullum ri'in bima kasaba rahinu, amma kullum ri'in, kowane mutum, rahinin, jingina ne, bima kasaba, da abin da ya aikata, min amalan, wato aikin ne, min amal hairi, aikin alhairi, aw sharrin, ko sharri. Ay marhunun, abin jinginawa ne, yuwa huzu bi sharri wa jaza bil hairi. Kowai aikin alheri ana za a saka mai da shi, kowai mummuna aiki za a saka mai da shi. To idan ka ce to ya wannan aya take da abin da ya gabace ta, abin da za a ce maka ai ana nuna maka wato duk waɗanda an na ƙwarai, kakannin duk da an na ƙwarai, manyan duk da an na ƙwarai, idan an sami na biye da su gwargwadon iko ya iyaka abin da Allah ya rubuta mai a rayuwa ta yi, to wannan aiki ya ishe shi ya zama mai riskarwa da kakannin. In ko bai yi komai ba, zero yake, to wannan bai samun albarkar na gaba gare shi. Waka zalika, wato idan ‘ya'ya su adda matsayi ga Allah, su adda albarka, su adda kusanta, to su ma kakanninsu da uwayensu Wanda duk ɗan musulmi cikin su, musulunci ne duk wanda yake yana sa a riskar da shi da waɗannan jikokin nashi. Amma wanda bai da komi, zero yake, wannan ba zai samu komi ba. Wallahu ta'ala a'lamu. Na'am. Wa amdadnahum, Allah madaukakin sarki ya ce, wa amdadnahum, muka ga ƙare su, ay zidnahum, muna yi ma 'yan aljanna ƙari, fi waqatin ba'da waqatin, a lokaci bayan lokaci. Ita aljanna ta bambanta da wuta, aljanna ta bambanta da duniya. Duk daɗin da a cikin aljanna da mutum shige ta, gobe sai an lallunka mashi fiye da haka nan. Yana cikin godiya ga Allah, jibi sai an lallunka mashi. Yana cikin godiya ga Allah, jibi sai, kullun Ubangiji madaukin sarki yana ƙara mana aljanna har zuwa ila ma la nihayata lahu. Allah ka samu a zama cikin aljanna albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa amdadnahum, za mu su ƙare ƙare bi fakihatin, wato da abubuwa da jin daɗi, wa lahamin, da namomi iri-iri, mimma yashtahuna, irin wanda suke shawa, wa in lam yasrahu bi dalabihi, ko da ba su bayyana da bidadai ba. Na'am, yatanaza'una.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Na'am.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Na'am. Yatanaza'una ay yata'adafuna bainahum fiha, a cikin aljanna su 'yan aljanna suna miƙeƙeniyar ka'asan, gidauniya ta shan giya ko ta shan zuma ko ta Coca-Cola ko ta kowane irin abin sha mai daɗi wanda mutum yake so, wanda ya saba da shi, za su miƙeƙe da wannan a filin cikin aljanna. Sannan la lagawun fiha, ita aljanna da ya zama babu wato aikin asha a cikinta. Ai la aljanna wato ana shan giyar da ya zama ba ta da lagawu, ba ta da zage-zage, ba ta da baƙan magana, ba ta da alfahari, saɓanin giyar duniya. Ita giyar duniya ba a taɓa zuwa hotel ba har aka tashi face an yi faɗace-faɗace, an yi kashe-kashen kwalabe, an zazzagi juna, an yi komai, sai a ce ai haɗuwar gidan giya ne. Bai hana kuma gobe a dawo a ce wani abokai ake, saboda wai ai haɗuwar gidan giya ce. Wala ta'simun, babu aikin saɓo wato bihi da shan giya aljanna, yalhaquhum, da zai riske su, wato babu wannan. Bihi lafi hamdin duniya, saɓanin giyar duniya. Sannan a cikin aljanna wai ɗofa alaihim gilmanun, gilmanun wato yarori arqa'u, irin bayansu na ban shawa, ya ɗofa alaihim, suna kewaya gare su, lil hidimati, ga hidima, suna hidima lahum gare su, ka annahum, kai sai ka saboda kyawun su, husnan, kyawun su, ladafatan, da tafshin lamarin su, sai ka aza lu'ulu'un, wato lu'ulu'i ne, makanunun, wanda a ɓoyayye, masuna, abin ɓoyewa, fi sudafi, a cikin kwasfa, la'annahu, saboda shi, fiha, a cikinta, ahsanu minhu, in yana cikin kwasfa ya haikau fi gairi a ce ba cike yake ba. Allah ya ci gaba da ba mu labari a aljanna, ya ce wa aqbala ba'aluhum ala ba'alin yatasaalun.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. صدق الله العظيم.
Ba'aluhum, sashen 'yan aljanna, wa aqbala, yana huskanto sashen 'yan aljanna, yatasaaluna, yana tambaya, ay yas'alu ba'aluhum ba'alan, sashen suna tambaye sashen su, amma kanu alaihi, ga abin da sun ga kasance gare shi, wa ma wasalu ilaihi, ga abin da sun ga kai gare shi, talazzuzan, na jin daɗi, wa tiraban, da hurci, bin ni'imati, da ni'ima. Qalu, suna cewa, ima'an, akan nuni, ila iddalatul rusuli, ga dalilin da ya kai su haka, suna ce inna kunna min qablu, mu mun kasance kafin wannan rana, fi ahalina, sadda muna duniya, Mushfiqina, muna tsoron azabar Allah, muna tsoron gamuwar mu da Allah. Famanallahu alaina, to gashi Allah ya mana baiwa da samun gafara, ya kawar da tsoron mu, ya shigar da mu cikin aljanna. Muna cewa ko an karɓi ayyukan da ban mu yi ba, wanda mun kasa, muna cewa ban mu san wato mahaɗan mu da Allah ba sai rama da ceto. Wa waƙana, yau gashi Allah ya tsare mu, yau gashi Allah ya kiyaye mu ga azabar sumumi, azaba wato azabar tarɗi, azabar suraci, ai annare wuta, azabar wuta, liduhuliha, Allah ya tsana mu shigarta, fil masami, saboda wato shi suracin nan yana shiga a cikin hanyoyin hanta da bakuna da dubura. Ƙalu, suna ƙara cewa ima'an island don nuni cewa inna kunna min qablu, mu mun kasance saddan na duniya na uhu bauta Allah ɗaya muke ta yi, muwahhidina, muna masu ƙaryata shi. Innahu, shi Allah madaukin sarki, huwal barru, shine mai kyautatawa, as-sadiqu, wanda an mai gaskiya, fi wa'adihi, ga alkawali na arrahim, wanda an mai jinƙai, ai azimur rahmati, wanda an mai yawan jinƙai. Daga cikin alkawali ne ya tabbatar da duk wanda shaidi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, wannan kalmar za ta zama ya yi alkawalin shigar da duk wanda ya ambace ta a cikin aljanna. Ko kuma ga wani hadisi ya yi alkawalin ba da ceto zuwa ga manzon Allah ga wani wanda shaidi wannan kalmar ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Na'am. To, za mu tsaye da wannan karatu a nan. Ubangiji Allah, duk abin da mun faɗi daidai, Allah ya karɓa muna, abin da mun kai kuri ne, Allah shi yahe muna. Allah, muna bara gare ka, azumin mu yau ya kai kusan 10 suka rage. Allah, muna roƙo gare ka, kai muna muwafaƙa ga samun lailatul qadari, mu bauta maka cikin lailatul qadari, ka karɓi ibadan mu. Allah, bala'in da ake fama da shi wannan ƙasa, wannan duniya baki ɗaya, Allah muna roƙo albarkar darajar manzo Allah, Allah ka ɗauki wannan bala'i. Albarkar darajar manzo Allah da sahabbai da Allah ka ɗauki wannan bala'i. Albarkar masu azumin wannan wata duk inda suke, Ubangiji Allah ka ɗauki wannan bala'i ya zama tarihi. Allah, albarkar kukan da mu'minai ka yi, Allah ka ɗauki wannan bala'i, ka samu dawo ma cika ibadodinmu da jimu'o'inmu da tarawihinmu da tahajjudinmu da sauran haɗuwanmu da kasuwanmu. Allah ka sa mu dawo muna amfanuwa da juna lahiya. Ubangiji Allah, ka dawo ka mu da ƙaruwar arziki. Allah ka mu ƙaruwar arziki. Allah ka ɗauke musibobi. Wanda suka taimaka mana ga wannan ibada ta wannan karatu da jidda shiga al'umma, Allah ka saka musu alheri. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun, Ubangiji Allah ka saka musu alheri, ka inganta lahiya tai, ka tsawaita rayuwa tai, ka biya bukatu ne, ka rinjayar da shi. Ubangiji Allah ka sanya muna amfanuwa da shi cikin wannan hanya ta ma'aiki alaihi salatu wasalam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana innaka antal wahhab wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wal mamati ya rabbal alamin.